Ya kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama in ana magana a kansa ya zama ana tace kalmomi da lafuza. Waɗannan shine yadda aka kasu kashi uku. To ni zan yi bayani ne saboda matsayar addini ta ƙara fitowa fili, musamman kuma Ahlus sunna, da kuma me ya jawo aka ji waɗansu cikin malaman sunna waɗanda da ba ruwansu da wannan zancen, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, suka zo suka shiga ciki. Dalilin da ya jawo haka shine wannan malamin da ya gabatar da wannan, babu wani ɗaya daga cikinmu da zai tsaya saboda ya kare shi ko ya goyi bayansa akan wani abu nasa na kuskure. Daidai yake da sauran malamai, yusibu wa yukhti, yana yin daidai yana yin kurakurai. Akwai matsayinsa da yawa waɗanda babu ɗaya daga cikinmu da yake tare da shi. Akwai abubuwa da yawa da yake yi waɗanda da irinmu da waɗanda suke sama da mu da ma na ƙasa da mu sun sha yi masa nasiha, ko a asirce ko a bayyane, ko su da shi ko a cikin mutane ya isa zuwa gare shi. Akwai abubuwa da yawa da yake yi waɗanda sun saba da manhajin Ahlus sunna. Faɗansa da gwamnatoci da fitowa fili ya yi zage-zage, wannan ya saba da aƙidar Ahlus sunna da manhajinsu. Duk gwamnatocin da aka yi a baya har zuwa yanzu babu wata gwamnati da bai faɗa da ita ba, don haka babu wata da za a ce daidai take a wurinsa. Sannan manya-manyan malaman sunna, tun malaminmu Malam Ja'far yana da rai, muna zuwa gabansa muna karatu tun a lokacin yana hawa mumbari ya yi faɗa ya zage shi. Malamanmu da yawa waɗanda suka biyo baya har zuwa yanzu, babu wani malami fitacce a ƙasar nan da yake da alaƙa da nan da bai taɓa yin wata huɗuba ko wata magana da zai zama akwai cin mutunci a kansa ba, ballantana mu ɗan ƙanana. Wannan duka ba ma goyon bayansa a kai. Kuskure ne da dole mu faɗa, kuma mukan faɗa idan karatu ya zo. To idan mu muka yi shiru zai zama sai a ce mu ne ba ma san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne masu son sa. To bari ku ji haƙiƙanin mawqifin Ahlus sunna akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girmansa da darajarsa da matsayinsa ta fi ƙarfin duk lakcocin da muka taɓa yi. Har yanzu ba mu taɓa ƙurewa akan menene haƙiƙanin matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, domin haƙiƙaninsa sai a cikin zuciya. Mutum ko ba zai iya ta'birin me yake zuciyarsa a harshensa ba, don haka girmama annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciya yake. Abin da muke faɗa a harshe misali ne na abin da ya fito fili cikin abin da Allah ya faɗa ko shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka ba ma buƙatar sai na maimaita a nan, manzan Allah ya fi ƙarfin kowa kuma ya fi ƙarfin komi a cikin dukkan halittun Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma babu wanda zai iya bawa annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin darajarsa sai ubangijin da shi ya halicce shi. Mu dukkan mu sai dai mu roƙi Allah akan Allah ya cika masa darajarsa ta hanyar sallu alaihi wa sallimu taslima. Kowa zai shaide mu tsakani da Allah, muna iya ƙoƙarin mu wajen fito da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda za mu nuna wa mutane girmansa da darajarsa, kuma ba ma taɓa bari ko ƙura ta taɓa wani abu na darajarsa. Akan wannan ne duk abin da muka karanta, kuma akan wannan ne muka sadaukar da duk karantarwar mu. To haƙiƙa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa, idan kana magana ya kamata ka tace magana, kuma ya kamata ka riƙa daidaita zancenka idan ka zo magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko ɗaga sauti idan kana magana da shi, kar ka rinka ɗaga sauti, balle kai kana magana da wani ka rinka magana a kansa ta yanda ba kan gado. Hakika wannan bai dace ba.
Ma Allah, ka bauta mishi iya gwagwadon ainihin wato yadda ya ce a bauta masa, banda shishigi, banda shishigi. Akwai wani malami ya yi wani bayani, ina jin mutumin Bauchi ne ko? To abinda ainihin wato irin wannan aƙida, ai hattara, lalle akwai inda zaka faɗi gaskiya amma ba fito ta sigar da za ta zama na ainihin lalama da kuma girmamawa ba. To.
Me yakon a samu ainihin wato lada, sai a samu zunubi. Yanzu don Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a mai kara ba, ba za a mai kana ba, bai ci ainihin a ainihin wato karrama shi a daraja shi ba. In dai ainihin musulunci ne, manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ba a cewa la ilaha illallah sai an ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalle abin da ya faɗi haka ne, ba a neman taimakon kowa sai taimakon Allah a babin tauhidi. Amma ba za ka zo kawai dan ka jero ka ce ba a neman taimakon kowa, ba a neman taimakon Tijjani, ba a neman taimakon Abdulkadiri, kai har manzon Allah ma ba ma son taimakon shi. Wannan ba ladabi a ciki. A ce har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu buƙatar ainihin taimakon sa. Kuma wallahi akwai gyara a nan. Dan menene akwai wanda za a nemi taimakon sa? Wataƙila a karatunsa bai je ba, ranar tashin kiyama wallahi shi ke da shafa'atul uzma, ko ba haka ba? Shafa'a me ce? Shafa'a ba taimako ba ne? Taimako ne, kuma Allah ya riga ya bashi, kuma dole dole kuma ainihin shine zai ainihin wato za a je gare shi din.